Waɗansu muhimman rahotanni da za ku so sani a cikin rikicin da ke gudana tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ɓangaren ƙasar Amurka, lamarin da ake ƙudurin samun cikakken sasanci tsakanin ɓangarorin guda biyu, amma lamarin yana ƙara faskara. Biyo ni a cikin rahotannin don jin halin da ake ciki. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan lokaci. Zuwa yanzu dai ma iya cewa al'amarin tsagaita wuta tsakanin ɓangaren Amurka da ɓangaren Iran yana ƙasa yana dabo. Duk da cewar ba a cimma ƙudurin da ake fatan cimmawa a cikin zaman da ya gabata ba. Zuwa yanzu rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Pakistan ta miƙa buƙatar ta a hukumance tsakanin ɓangarorin waɗannan ƙasashe guda biyu na neman sake tsara wani zaman domin tabbatar da shawo kan al'amuran da ke gudana a halin yanzu. Sai dai a cikin wasu sabbin rahotanni wanda suka fito a baya-bayan nan, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ƙasar Iran fa ba za ta taɓa miƙa wuya ko kuma gabatar da wata yarjejeniya ba fiye da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙata, inda ya bayyana cewa duk wani ƙudurin yarjejeniya da ake yunƙurin cimmawa, to ƙasar Iran za ta yi ta ne kaɗai akan hukunce-hukuncen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da su. Dr. Masoud Pezeshkian ya gabatar da wannan jawabi ne ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron sakamakon buƙatar da ya nema na cewa ƙasar Iran ta amince da wani ɓangare na ƙudurin da ƙasar Amurka ta buƙata don tabbatar da cewa an samu zaman lafiya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙasar Amurka dai, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ta nemi akan ƙasar Iran ta dakatar da shirin nukiliya ta baki ɗaya domin samun zaman lafiya da kuma tabbataccen ƙudurin sakarwa ƙasar Iran wasu daga cikin dukiyoyinta kafin samun buɗe mashigar Hormuz don tabbatar da ƙudure-ƙuduren da aka tanada a cikin wannan ƙudurin tsagaita wuta na tsawon sati 2. A ɓangaren ta dai, ƙasar Iran ta sha bayyana cewa shirin nukiliyar ta shiri ne na zaman lafiya wanda baya nufin yaƙi ko kuma tashin hankali, inda ta bayyana cewa dokan Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da mallakar makamin nukiliya na zaman lafiya kuma domin ci gaban fannin likitanci da kuma makamashi. A wani ɓangare na rahotannin daban kuma, a iyakokin ƙasar Lebanon ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula, inda a wasu lokutan ake samun rahotannin gabatar da tsawon dare ana gabatar da ɗaukan matakan soji a cikin waɗansu yankuna, musamman a fannin ƙasar mamaya. Waɗansu rahotanni da aka rawaito a safiyar wannan rana an bayyana cewa ƙasar mamaya ta gabatar da lugudan wuta na tsawon awanni a waɗansu yankuna na kudancin Lebanon, lamarin da aka bayyana shi a matsayin lamari mai matuƙar mawuyaci. A ɓangare guda kuma an bayyana cewa dakarun juriya na wannan ƙasa su ma suna samun nasarori irin nasu, yayin da aka bayyana cewa a cikin ƙasa da sati guda an tabbatar da cewa dakarun sojin ƙasar mamaya sama da mutum 154 ne suka samu munanan raunuka, banda waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan rikicin da yake gudana. A ɓangare guda kuma, Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa matuƙar ba a cimma ƙudurin tsagaita wuta kamar yadda aka buƙata ta hanyar daina ɗaukar matakin soji a waɗansu yankuna na ƙasar Lebanon ba, to akwai yiwuwar wannan yarjejeniya za ta iya karyewa, kamar yadda mahukuntan wannan ƙasa sai gabatar da gargaɗi tun a karon farko. So amma da alamu wannan gargaɗi bai shiga kunnuwan ƙasar mamaya ba har zuwa wannan lokaci, yayin da a ɓangare guda ƙasar Pakistan ke ta fata da kuma hankorin ganin cewa wannan al'amari ya cimma matsaya, wanda izuwa yanzu na bayyana muku cewa rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta Pakistan ta ƙara gabatar da wani sabon ƙudurin zagayen tattaunawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Amurka don tabbatar da cewa an dakatar da wannan rikici baki ɗaya, samun ƙudurin tsagaita wuta mai tsawo da kuma tabbatar da kawo ƙarshen al'amarin a hukumance. Zuwa yanzu dai tana ƙasa tana dabo, domin har zuwa wannan lokaci ba a tabbatar da ranar da za a ƙara gabatar da wannan zagayen tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu ba.